إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 189, yau 2 ga watan 5, watan Jimada Ula, shekarar hijira 1444, yau 26 ga watan 11, watan Nuwamba, shekarar 2022. Za mu tashi sabon babi. Malam ya ce abuwa ma yabtulu salah wa ma yukrahu wa yubahu fiha. Babuka da suke magana akan ayyuka da suke ɓata sallah, ko kuma magana za ta ɓata sallah, wa ma yukrahu, da kuma abin da aka ƙi a aikata, min fi'ilin aw qawl, na daga zance ko kuma aiki, wa yubahu fiha ay as-salah, da kuma abin da yake mubahi ne mutum ya aikata a cikin sallah na daga zance ko kuma ƙauli. A cikin wannan babubbuka mana ya ce babun nahyi anil kalami fi salah, babun da yake magana akan haramci wajen yin magana a cikin sallah. Kafin mu ɗaura wannan bayani, akwai ɗan uwa da ya taimaka da photocopy na wannan darasin da muke karantawa. Allah sakanta masa da alkhairi, Allah sakanta masa da alkhairi, ya biya shi duniya da lahira. Sannan ana ƙoƙari imma a samu littattafan da ke littafin yayi tsada, littafin mujalladi 5 ne, wani kuma mujalladi 4, ya danganta ga wanda aka samu. To in zai wahala za mu yi ƙoƙari mu dinga photocopy, in ko ba zai yiwu ba za mu yi haƙuri da abin da mata ya sara insha Allah. Allah saka da alkhairi. Wannan babi malam ya fara da hadisi na farko, shine hadisin Zaid bin Arqam, Allah ya kare da a gare shi, qal ya ce kunna natakallamu fi salati yukallimu ar-rajulu minna sahibahu wa huwa ila janbi fi salah. Yace kunna natakallamu fi salati, mun kasance muna magana yayin da muke sallah. Wato sun ɗauka sallah irin harka ce ta yau da kullum, ana tsaye sai a ta magana. Yukallimu ar-rajulu minna sahiba, sai ka tarar da mutum yayi wa abokinsa magana, shi wanda yake tsaye a gefensa, fi salati, a cikin sallah. Hatta nazarat qawluhu, har sai da Allah saukar da wannan aya, wa qumu lillahi qanitin, lalle ku tsaya ga Allah qanitin, masu koma gare shi. Wannan min al-qunut. Fa umirna bis sukuti, sai aka mana umarni da mai shiru a cikin sallah. Wa nuhina anil kalami, aka hana yin magana a cikin sallah. Wannan hadisi ma ya ce rawahu jama'a ila Ibn Majah, jama'a sun rawaito, wato akwai Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa da Imam al-Bukhari, haka ya zo a wajen Imam An-Nasa'i a cikin Mujtaba da kuma Sunan Kubra nasa. Imam Muslim ya rawaito shi da Abu Dawud da Tirmidhi, ya ce hadisun hasanun sahih, illa Ibn Majah, banda Ibn Majah bai rawaito shi ba. Ma ya ce wa Tirmidhi fihi, Imam Tirmidhi da riwaya wanda ya zo ya ce kunna takallamu khalfa sallam fi salati, mun kasance muna sallah bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Malam ya ce a nan alhadith qala Tirmidhi hasanun sahih, kamar da aka ambata ba. Idan muka duba za mu ga malam ya ɗoro bayanai kala-kala. Yace wa fil bab, a cikin wannan mas'ala hadisan da suke magana akan wannan hukunci da ake ciki, akwai hadisin Jabir dan Abdullahi inda Shaykhain, a wajen Bukhari da Muslim har ila yau. Sannan akwai riwaya ta Ammar bin Yasir a wajen Imam Tabarani. Sannan akwai riwaya ta Abi Umama Al-Bahili a wajen Imam Tabarani aidan da irin wannan riwaya. Sannan an rawaito daga Abi Sa'id Al-Khudri inda Al-Bazzar, a wajen Bazzar a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 554. Haka ya zo a cikin riwayar Muawiya bin Hakam, shi ma da za mu karanta shi, da riwayar Ibn Mas'ud duk za mu karanta. Ma ce wa sayatiyan, duk za su zo. To wannan hadisi akan me yake magana? Imam Shaukani rahimahullah ya ce wal hadith, wannan hadisi yadullu ala tahrim al kalami fi salati, yana magana akan haramun ne mutum ya magana a cikin sallah. Wani suka ce mecece magana? Magana ita ce duk abin da zai ba da ma'ana, duk lafazin da mutum zai ba da ma'ana, to haramun ne mutum ya yi a cikin sallah. Masha Allah, ai mana namu duka.
A kunna kawai. Saboda haka magana, malamai suka ce duk abin da zai bada ma'ana ita ce magana. Har lafazi da mutum zai yi da bakinsa ko fitar da iska da zai bada wata ma'ana, to shi ma magana ne a cikin sallah. To duk irin wannan mutum bai kamata yi ba. Za mu ga Malikiya sun tsaurara kwai da gaske akan irin wannan. Masha Allah. Masha Allah. Kamar yadda muke faɗa cewa mala'ika sun tsaurara, Malikiya sun tsaurara akan irin wannan masail na magana a cikin sallah. Su a wajensu duk kullu ma yumkin an yuktab, duk abin da za a iya rubuta shi, to lallai mutum bai kamata yi shi a cikin sallah ba. Har tuf ko fir, kan kai fir zai rubutu, da tuf zai rubutu, to shi ma magana ce tunda ya bada ma'ana. Duk wannan bai halatta ba. To za mu zo mu ji a bisa lalura wanne ne ya kamata mutum ya yi, kuma wace magana ce wata shari'a ta halatta mutum ya yi a cikin sallah, wanda ita ce ta gyara, wanda za mu tattauna a kai insha Allah. Sannan malam ya ce wala khilafa baina ahli ilmi anna man takallama fi salatihi amidan aliman fasudat salatuhu. Yace babu saɓani wajen malaman musulunci, duk mutumin da ya magana a cikin sallah amidan da gangan, aliman masani a bisa wannan hukunci, haramun ne kai magana a cikin sallah yayi, to fasudat salatuhu ko fasadat salatuhu, sallar ta ɓaci, sai ya sake wata sabuwa fil. Ba maganar karamar raka'ar da a ita mutum ya magana, a sallar gaba ki ta rubuce. Malace qala Ibn Munzir, Ibn Munzir ya faɗa, in ka duba al-ijma, riwaya ce yake kawo ijma'in malamai, shafi na 40, mas'ala mai lamba 45, ya zo a cikin Ausat har ila yau, mujallali na 3, shafi na 234, yace ajma ahlul ilmi ala anna man takallama fi salatihi amidan. Malamai sun sami ijma'i, a wannan batawar ijma'i ce ta malamai akan cewa duk mutumin da ya salla a cikin sallarsa amidan da gangan, wa huwa la yuridu islaha salati, alhali shi ba so ke gyara sallah ba. Akwai magana da mutum zai ta a cikin sallah da gangan amma dan ya gyara sallah, kamar liman ya yi kuskure ana so a gyara shi, to haka da gangan kai amma dan a yi gyara ne. To amma mutum ya yi da gangan ba dan ya gyara ba, ba sallah ke so gyara ba, anna salatahu, sallasa fasidatun, ta ɓaci. Waqtalafu fi kalami sahi wal jahil, sai malamai suka samu saɓani akan mutumin da ya samu wato as-sahu, ai shine shar da dhihn, shine as-sahi wanda hankalinsa baya nan, wal jahil da kuma jahili. Shin mutumin da ya jahilci matsalar ya yi magana a cikin sallah, sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Mutumin da hankalinsa baya nan ya fita daga cikin sallah, shin sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Mana ce qad haka Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, jalladi na 3, shafi na 356 zuwa 57, an akthari ahli al-ilm. Daga cikin fa'idar Sunan da Tirmidhi irin wannan masail din, yace wa fil babi kaza, ya kawo irin wannan da kuma hukunci akan hadisi, ya faɗi ingancin sa kai tsaye, sannan ya faɗi irin wannan masail sabanin malamai a ciki, sannan yana ƙara fa'idoji har ila yau Imam Tirmidhi irin hadisin da yake bai inganta ba, to amma idan al'umma ta yi amfani da shi ko ta yi aiki da shi sai ya faɗa. Fa'idoji ne jamma a cikin Sunan Tirmidhi, duk da cewa shi ma a ciki akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi. Yace an hakaito daga wajen ahlul ilm annahum sawwau baina kalamin nasi wal amid wal jahil, cewa mafi yawan malamai, mafi yawan aksar yace sun daidaita wannan hukunci akan mutumin da yake mai mantuwa ne ya yi magana a cikin sallah, ko wanda ya yi da ganganci a cikin sallah, wal jahil da jahili ya yi magana a cikin sallah, duk sallar su ma'ana ta ɓaci. Wa ilayhi dhahaba ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak. A bisa wannan mas'ala Imam ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri ya tafi ra'ayinsa da Abdullah bin Mubarak. Haka zalika Tirmidhi anhuma, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan bayan daga gare su. Wa bi qala an-Nakhai, haka Imam an-Nakhai ya faɗi wannan ra'ayi, wa Hammad bin Abi Sulaiman wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa huwa ihda riwayatayn an Qatada.
Imam Qatada ibn Da'ama as-Sadusi yana da riwaya guda biyu. To wannan ɗaya daga cikin riwayarsa ce cewa lallai ba bambanci tsakaninsu. Walaihi dhabat hadawiyya da cikin Zaidiya a bisa wannan ra'ayi suka tafi. In ka duba Bahr Zakhar mujallal shafi na 287 a bisa wannan suka tafi. Wato mutumin da ya manta ya san hukuncin ba shi da bambanci da mutumin da yake jahili ne bai sani ba. Haka mutumin da ya da ganganci, in ka duba za ga mutumin da bai sani ba akan me za a yi masa uzuri? Saboda bai halatta ba, la yahillu li ayyi muslimin an yaf'ala shay'an hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halarci musulmi ya wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Bai halatta mutum kawai da ganganci ce zai sallah ba, sai ka je ka koya ta fa'alam annahu la ilaha illa, sai ka san la ilaha illa Allah, wane ne Allah, sannan ka bauta wa Allah. To haka mutum ya sallah bai sani ba ya yi shirme. Mutum bai san da ake aikin haji ba ya yi aikin haji ya yi shirme. Mutumin da bai san da ake azumi ba ya fara kawai shi ƙarfe 12 rana ya fara azumin sa. Me kake yi azumi? Ya kake yi? Ce shi yadda gara muke azumin sa. Baka je ka karɓe ce bai sani ba, haka bai da azumi. To haka irin wannan hadari ne. To haka mutumin da yake kuma ya manta ya magana, to ina tafi har ya manta? Ana sallah ana gaban Ubangiji ka tafi yawon duniya, har ya manta ya magana yana zancen zuci, ya ce indo sunan matarsa kenan, ana sallah kace indo, ai kaga ba magana kenan. Kaga ba sallah yake ba. Sallah da ake son nutsuwa, mutum ya tattaro hankalinsa, yana gaban Allah, ya dinga tuna lahira. Aka ce wani bawan Allah malam in yana sallah sai dan kallon Ka'aba a gabansa, aljanna a damansa, wuta a hagunsa, samansa Allah yana kallonsa, ƙasansa yana kan siratsi, bayansa mutuwa tana binsa. Yaushe aka tuna wata matarka ko wani kuɗi kana sallah kana tuna wannan al'amari? Bayan Allah nawa ne wanda in suna sallah ba sa tuna komai? Urwa ibn Zubair ya kance saboda tsananin iya sallarsa ya sami irin ciwon nan malam mai cin kafa, aka ce sai an yanke kafan nan. Matar ta ce ku bari sai ya fara sallah sai a yanke. Nan ba allura ba, ba sauro ba, ko wani abu ya taba ka sai mutum ya haka yana sallah. Bal ta sauro sai ga an fara an kai duka, sauro ya taba ka. Ban tana allura tunda mutum zai kwalla ihu yana cikin sallar, Allah kiyaye. To ban ta aka yanke kafarsa ma, aka yanke kafarsa bai gezo ba, aka ɗauko mai mai zafi aka tsoma a ciki, shine suma da suma. Haka inda hankalinsa ya tafi ruwa. Amma mutum yana cikin sallah har ya manta yana sallah ya magana. Shi sa za mu ga shari'a ta hana mutumin da ya sha giya ya kusanci sallah. Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Bi ma'ana bai halta mutum ya sallah bai san me yake faɗa ba. Kaga daidai yake da mutumin da ya sha giya, mutum na sallah bai san me yake faɗa ba. To kaga wannan bai da sallah. Wannan shine kauli na farko na wannan malamai. Kauli na biyu, wa dhahaba qaumun ila al-farq bayna kalamin nasi wal jahil wa bayna kalamil amil. Sai jumhurin malamai su kuma suka yi sassauta, suka kawo hujjoji wanda tayo a karɓa tayo kuma ba za a karɓa ba. Suka bambanta, suka ce lallai mutumin da yi magana a cikin mantuwa, dan adam yana da iko ya manta. Yau da gobe sai Allah, musamman yanzu yadda garin nan yayi zafi malam, yayi gari yayi zafi, komai yayi tsada. Abin da yake jiya yau daban, abin da kake iya saya jiya yau baka iya sayan sa. Ga rashin lafiya, ga damuwar gari, ga tarbiyya ta lalace, kowa kai kansa yake, nafsi nafsi yake, ya taro ya tara a iyalansa kawai. Kuma yake haram yake halal duk sun gwamutse, an kasa bambance halal da haram. Kuma an ce Allah ake so, aljanna ake so, abun akwai ban tsoro. To mutum rikicin duniya ya ishe shi, ya zo aka fara sallah, musulmi ne, ga kabbara ya manta, ya fara maganar, ya ce wallahi ne 20,000 zan sayar maka, in ka saya ka saya, in baka saya ba shikenan. A sallah ya faɗi wannan, ya manta yana sallah. Wal jahil, da kuma maganar wanda ke jahili ne akan matsalar. Shin jahilci yana zama uzuri? Sabanin malamai ne babba, amma mafi yawa jahilci baya zama uzuri ga mutumin da bai san Allah ba. Mutum ya zo duniya bai iya sallah, sai kuma ga Allah ya ce ai shi jahili ne bai sani ba, uzuri ne? Ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne. To amma wanda yake zama uzuri shine a matsala mai faɗi mutum bai san matsalar ba, Wanda ba dole ba ne ya sani. Akwai matsalar da yake wato zahira, yadda ƙasar rana haka take. Daga cikin abin da yake wato dole mutum ya sani, kamar shiga cikin musulunci. Duk musulmi na hakika, duk jahilcinsa ya san shiga cikin musulunci guda biyu. In ku bai sani ba, to akwai alamar tambaya katuwa akan musuluncinsa. To amma irin wata matsala sabanin malamai, wani hukunci daban, wani sai an buɗe littafi volume na kaza, page na kaza, sannan za a samu matsalar. Wannan bai sani ba daban. Amma abin da yake ma'lumu bid-dini bid darura, wanda in baka san ba musulunci, shika-shikan musulunci, shika-shikan imani, alƙibla ina take, ina gabas take, nuna maka yamma, shi a nan ina kake. Watan azumin Ramadan bai san a wani wata ake ba, bai san abin da ake a cikin azumi ba, bai san magana akan aikin hajji ba, bai san magana akan zakka ba, bai san magana akan sallah ba. Wannan ya duba musuluncinsa. Ba kullum jahilci ke zama uzuri ba. Sannan ya ce wa baina kalamil amid, da mutumin da kuma ya magana da gangan, su jumhur sun bambance wannan. Waqad haka zalika Ibn Munzir, Ibn Munzir ya kawo wannan bayani, wato sabanin su game da malamai. Wa ya faɗi wannan cikin sahabbai? Yace Ibn Mas'ud ya faɗi wannan ra'ayi, da Ibn Abbas da Abdullah ibn Zubair. Da cikin tabi'a akwai Urwa ibn Zubair da Ata ibn Abi Rabah da Hasan al-Basri da Qatada a cikin ruwayarsa guda biyu. Wato Qatada yana da ruwaya guda biyu. Ruwaya ta farko tare da su Abi Hanifa, yana ganin cewa ba bambanci, kada a bambanta. Daga baya kuma tayu ya sake kutsawa cikin bincike, wallahu a'lam, ya ga cewa ya kamata a ce an bambanta, ko kuma ra'ayinsa farko bambantawa ne, daga baya sake bincike ya ga cewa bai kamata a bambanta ba, ya faɗi ra'ayin mutanen farko. Wa haka al-Hazimi an Umar bin Dinar, Imam al-Hazimi ya rawaito daga Umar bin Dinar, wanda in ka duba wannan, ka duba al-Mudawwana ya kawo ta, mamman qala bihi Malik, Imam Malik shi ma ya faɗa. Sannan ka duba Imam Shafi'i shi ma ya kawo, da Ahmad bin Hanbal ya kawo. Sannan wa Abu Thawr wa Ibn Munzir duk sun kawo wannan fatawa, suna ganin lalle akwai mace tsakanin mutumin da ya manta da mutumin da ke jahili da mutumin da ya da gangan. Wa hakahu al-Hazimi, Imam al-Hazimi ya rawaito daga nafarin min ahli al-Kufa, wasu jama'u daga cikin mutanen Kufa, wa an akthari ahli al-Hijaz, daga wajen mafi yawan malaman Hijaz. Idan aka ce Hijaz ana nufin Makka, Madina, Taif, Ta'ifa, wato bi ma'ana mafi yawan malaman Makka da Madina da Ta'ifa. Wa aktharu ahli Sham, da mafi yawan mutanen Sham, kaga jumhur kenan. Wa an Sufyan ath-Thawri, da kuma Sufyan ath-Thawri, wa huwa ihda riwayatayn anhu. Imam ath-Thawri yana cikin jama'un farko, to na ma an samu riwayarsa guda biyu a nan. Wa hakawu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya kawo wannan bayani a cikin Sharh Sahih Muslim, ya kawo wannan bayani mujalladi na 5 shafi na 27, an al-jumhur, jumhurin malamai. A duk lokacin da kaga uku daga cikin malaman nan guda huɗu na mazhaba sun rinja zuwa ra'ayi, sai a ce jumhur. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i sun karkata su uku, ko Abu Hanifa, Malik, Ahmad sun karkata, ko Abu Hanifa, Malik, Ahmad, ko kuma Malik, Shafi'i, Ahmad sun karkata, to wannan sai a ce su ne jumhurin malamai. Kuma za ga mafi yawa a tare su akwai mutane da dama. To malam zai kawo mana hujjojin kowane fariki, kowane kisimi da ta'ifa, mai hujjarsu. Masu ra'ayin farko da suna ganin cewa ba bambanci tsakanin mutumin da ya manta kawai ya fara magana a cikin sallah da mutumin da kuma bai san ma hukuncin haka ba, to ko mutumin da ya da gangan a cikin sallah, suka ce ba bambanci. Da an ce da gangan mutum ya yi magana ba dan ya gyara sallah ba, amma mutum ya da gangan dan ya gyara sallah, wannan ba ma magana a kansa, wannan ya yi daidai, gyaran sallah ne, wanda za mu zo mu ji insha Allah. Wa'annan mutane jama'a na farko, fariq al-awwal, sun kafa hujja da hadisin wannan babi wa sa'ir al-ahadith, sauran hadisai al-musarrahati bin nahi an takallum fi salah, wanda suka bayyana cewa lalle bai halatta mutum ya magana a cikin sallah. Wa zahiruha, abin da ya bayyana a cikin wannan hadisi, zahirin hadisin, adamul farq bain al-amid wan nasi wal jahil. Hadisin bai bambance tsakanin al-amid ba wanda ya da gangan, da annasi wanda ya manta, da kuma al-jahil wanda ya jahilci matsalar. Sallam ya hana su magana a cikin sallah, wato sannan umarce su su yi me, su yi shiru. An umarce su yi shiru a cikin sallah, kuma aka hana su yin magana. Da suna magana za mu ake sallam, sallam yana sallah suna magana a cikin sallah. Aka ce su yi shiru umarni, sannan kuma kada su yi magana. Haka hukunci guda biyu. Wahtaja al-akharuna li'adami Fasadi salatin nasi, wa'inda suka kafa hujja akan cewa mutumin da ya manta sallarsa bata ɓaci ba, sun kafa hujja da Annabi sallama takallama fi halin sahwi, sallam ya yi magana a yayin da ya samu rafkanwa a cikin sallah, wa bana alaihi, sannan ya gina sallar nan, ya rage sallah, sallar isha ce zai ta huɗu sai ta biyu, sai sallame. Sai Zuldain yake cewa a qasurtu salata am nasiyat, shin sallar nan a rage ta ne ko an sallam ka manta ne? An sallam yayi magana, suka ce an sallam yayi magana, wanda ya magana nan a cikin sallar bai canza ta sabuwa ba, sai ya dora bana alaiha, yayi biyu ya ƙara yin biyu na sallar. Kama fil hadith Dhulyadayn, kamar da a cikin hadisin Dhulyadayn wanda za mu karanta shi insha Allah. San sun kafa hujja da abin da Imam Tabarani ya rawaito a cikin Awsat, hadisi mai lamba 583. Imam Tabarani yake cewa lam yarwi hadha al hadith an Hammad ila Mu'alli, wato hadisin akwai magana akan sa. Min hadith Abi Hurairah, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam takallama fi salati nasiyan fa bana ala ma salla. Sallam ya magana a cikin sallah nasiyan, a yayin da ya manta, wa fa bana ala ma salla, sannan ya dora akan abin da ya sallar, ya kawo sabon abu ba. Wa bi hadith da hadisin rufi an ummati al khata wa nisyan, sallam ke cewa al'ummata an ɗaukake mata khata, kuskure, wa nisyan da kuma mantuwa. Wato duk mutumin da ya kuskure ba da gangan ba, akwai bambanci tsakanin mutum ya kuskure da gangan akwai mutum ya kuskure ba da gangan ba. Wato mutum ya kuskure da gangan shine ya san abin nan ba kyau kuma hankalinsa yana nan, sai shi a cikin kuskure. To wannan Allah bai ɗauke masa. Kan mutum na azumi, ya san idan mutum ya sha ruwa ko ci abinci azuminsa ya kare, sannan haka kawai sai zo kurkurar baki ya kurkurkur ya fitar da rabi ya haɗe rabi, ta ce ab, wai hada cewa ab, kaga kuskure ne da kuma ganganci a ci, kuma ganganci a ci. To amma kuskure na hakika wanda shine babu wato ba ganganci a ciki, shine mutum bai san matsalar ba, bai san matsalar ba. Ko kuma alga misali mutum ya sa ruwa a bakinsa yana shirin yi, sai majina ta zo, yana ƙoƙarin fitarwa sai ya shige. Ana samun wannan, ana samun wannan. To akwai irinsu da dama, mutum ba niyya yi ba. To haka irin wannan ba za a kama shi da shi ba. Wanne siyan da mantuwa, mutum ya manta yana azumi sai sha ruwan, sai tuno kuma, shikenan sai ya dora a kai kawai. Fa inna ma at'amahu Allahu saqahu, ya Allah ya ciyar da shi ya sha da shi. Kwali mafi inganci ba zai rama ba, amma Malikiya sun ce sai ya rama dan ya zama bulala gare shi. Kullum ka zama wato a farke, hankalinka na nan. A kullum mutum ya dinga mantuwa. Su Malikiya ba sa son ganganci, mutum ya ce a mantawa yi, sai ta mantawa yi, amma ka zama wato very alert, ka san me yake faruwa, azumi kake, azumi kake, kuma wannan zai sa mutum ya fi kula da ibada. Kamar sallah ce, mutum yana sallah, zai sallah magariba uku sai ƙara ɗaya, haka hankalinsa bayan ya tafi yawo. To mutum idan ga tana sallah yake, sallah yake, sai ga ya dage ba zai wannan kuskuren ba. Allah ya gyara mana. Alladhi akhrajahu Ibn Majah, wannan hadisi Ibn Majah ne ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 345, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 7219. Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi, Imam Tabarani ya rawaito shi, Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaito shi, Hakim a cikin Mustadrak, mujalladi na biyu, shafi na 198. Imam Hakim, Abu Abdullah al-Hakim ya inganta shi, ya ce ala shartu shaykhain, wannan hadisin kenan. Sannan wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya masa muwafaqa daga hadisin Ibn Abbas. Hadisin ya zo ta hanyoyi da dama, to amma hadisin bashi da matsala insha Allah. Yace bi nahwi hadha al-lafz, da makamancin wannan lafazin, shine inna Allah tajawaza li al-ummati al-khata' wa nisyan wa sukrihu alayhi. Sannan wahtajju li adami fasadi salati al-jahili, dan suka ba hujja cewa lallai sallar mutumin da yake jahili akan wannan hukunci, yayi magana jahili ne bai san bakin ba, sallarsa bata ɓaci ba. Suka ba hujja da hadisin Muawiya bin Hakam alladhi sayati, wanda zai zo za mu karanta shi insha Allah. Yace fa inna sallam lam ya'murhu bil i'ada, an sallam bai bashi umarni da ya sake sallah ba.
Wajiba an zalika, aka ba da amsa game da wannan, bi anna adam hikayat al-amri bil i'adati la yastalzamu al-adam. Yace dan sallam bai bashi umarni da ya maimaita sallah ba, ba yana cewa hukuncin haka yake. Ta yi lokacin ba a zartar da wannan hukuncin ba, amma kowa san cewa tunda kayi magana sallar ka sai ka gyara ta. Shi ya suka ce lazimu shay laysa bi shay. Wani sa'in alzamta abu, ai dole in ka jinwa sai ka ci abinci, ba dole ba ne in ka jinwa sai ka ci abinci. Akwai nawa ne suke jinwa ba sa cin abinci? Shi lazimu shay laysa bi shay, wato idan kai kaza sai kai kaza, babu sharadi. Wa gayatu, abin da za a iya faɗa game da wannan, annahu lam yunqal ilaina, cewa ba a nakalto an sallam ya bashi umarni ba. Farje ila ghairihi min al-adilla, sai a duba wasu hujjoji da suke ba wannan ba. Kaza qila, haka malamai suka faɗa. Wa yujabu aidan, za a ba da amsa game da wannan, an al-istidlal bi hadith, kafa hujja da hadisin rufi an ummati al-khata wa nisyan. Amsa da za a ba wannan hadisi menene? Yace annal murad, abin da ake nufi da raf'ul ithm la al-hukm, wato inna Allah tajawaza al-ummati al-khata wa nisyan, ay rufi an ummati al-khata, Allah ya ɗauke wa al'umma ta khata, kuskure da mantuwa. Me Allah ya ɗauke musu? Cewa ba su kuskure, ba su zunubi ba, ba su mantuwa? A'a, Allah ya ɗauke musu me? Al-ithm, zunubin. Wato mutumin da ya manta yayi wani abu, mantuwa ce, ko kuma ya kuskure yayi, kuskure ne, babu zunubi a kansa, amma sunansa yayi, sunansa yayi. Kamar mutum yadda Allah misali mutum ya inkari, bai laifi ya ce bai ba, sai a yafe masa laifin ya kau, amma kuma an san yayi. To irin wannan malamai suke cewa lal hukum, hukuncin yana nan, amma kuma zunubin ne babu, sai mutum ya gyara. Fa inna Allah aujaba fi qatl al-khata'i al-kaffara. Kaga mutumin da ya kisa a bisa kuskure, mutum yana saman gida sai ya irin masu watso abubuwan nan, sai watso faranti, yana faɗowa kan wani sai dara kansa, kuskure ne. Ko ya jefo wani abu ta cikin mota sai samu wani same shi aka sai faɗi mutu, kuskure ne, amma mai shari'a ta ce zai kafara, ya azumin watanni guda 2, wanda ba niyaye ba, bai san ma da mutum ba. Akwai lokacin da baka zaton ma akwai mutum, sai ga mutum ya zo. To malam ke cewa ala anna alhaditha mimma la yantahidu lil ihtijaj, ya ce ka cewa hadisin wato ba shi da ƙarfin da zai samu hujja a kafa hujja da shi. Imam al-Albani yake cewa wahiya ay at-turuq wa shawahid da aka kawo game da wannan hadisi, rufi al-qalam an thalath, wa in kanat la takhlu jami'uha min da'fiha ko min da'fi ba'dha, cewa fiye dukkanin hanyoyin da aka ga ba wani hadisi da za ka gan shi a bisa wannan matsala face sai yana da rauni. Yace fa ba'dha yuqawi ba'dan, ya ce shashi yana ƙarfafa shashi. To a bisa wannan malamai suka dora hadisin za a iya karɓar sa, amma ta hanyar me? Al-i'tidad, wato shashi ya ƙarfafa shashi. Mana ce wa qastawfa al-hafiz al-kalam alayhi fi babi shurut as-salati min at-talkhis. Imam cewa yake cewa Hafiz bin Hajar ya kawo bayani cikakke game da wannan matsala. In ka duba littafin sa Talkhis al-Habir, littafi ne mai kyau inda ke magana akan sharuɗan sallah. Wa yujabu an al-ihtijaj bi hadith Dhil Yadayn, za a yi ba da amsa akan hadisin Dhil Yadayn wanda shi ma za mu karanta shi insha Allah nan gaba. Bi anna kalam sallam waqa'a wa huwa ghayr muttasil. Sallam yayi magana a lokacin, wato ba magana ce a haɗu da sallah ba. Wa bina'uhu ala ma qad fa'ala qabla al-kalam, ya ce abin da sa ya ɗora wannan bayani ko ya ɗora aikin sa na sallah saboda yayi ne qabla al-kalami, kafin yayi magana. La yastalzamu an yakuna ma waqa'a qablahu minha, ya ce abin da yi kafin sallan nan, kafin ya ɗora din magana dai bai da alaka da cikin sallar. To da autar wayar ya sallame, kaga wanda ya sallame ba za ka ce masa yayi magana a cikin sallah ba, amma su za su ce abin da za aka ce ya magana a cikin sallah saboda huɗu zai yi biyu, kaga bai gama ba kenan. To amma shi ya riga ya sallame tunda ya magana ba a cikin sallah. To kaga wannan shi ma hujja ce sallam ya magana a cikin sallah, hujjar ba a fili take ba. Shi yasa za ka ga malamai suna irin wannan, ka hujja amma hujjar laysa zahira, ba bayyana take ba, ba za ka karɓi hujjar ba. To wannan shine kamar saɓani akan wannan matsala. Saboda haka duk mutumin da ya magana a cikin sallah da gangan, sallar ta ɓaci, sai ya sake ta.
Kamilatan, cikakkiya. Duk mutumin da bai san hukuncin sallah ba, yayi magana a cikin sallah bai sani ba, jahilcinsa bai zama uzuri gare shi ba. Duk mutumin da ya manta, to ya danganta ga irin mantuwar. Jumhurin sun ce mantuwa ya danganta nasiya, amma idan ya kasance sharir zai ne, hankalinsa baya nan, tun da aka kabbara baya Kano, ya tafi can Lagos ko Port Harcourt, ko ya wani ya bar duniya ma ya tafi can, masha Allah, ko ya tafi can Thailand. Wani malami wai yake cewa, malami ne a Saudiya, yake shi abin da ke damunsa, wani zo ki ga masa matsalar, su biyu suke magana, yace shi abin da ke damunsa kullum yace Allahu akbar fara sallah, sai shaidan ya zo masa, sai ya ɗauke shi sai su tafi Jidda, can bakin ruwa, yana ganin Red Sea ɗin nan, yiwo yake ko swimming yake, wallahu a'lam. Sai abokin sai ce, ah, aje kai shaidan ka, wallahi shaytanu ka tayyib, wai shaidan ka tayyib ne, shaidan ka mutum arziki ne. Yace shi nasa can Bangkok kake kai shi, can Thailand ba, ya bar Saudiya gaba kiɗa, haka zai bata masa sallah kenan. To tabbas akwai mantuwar da mutum zai iya yi, shari'a ta iya wato yafe masa. Dan adam ne. Mutumin da zai kabbara har ya sallame bai tafi noje ba, kaɗan ne, kaɗan ne. Wani mutum ma na masallacin, yana sahun kawai, yana kallon kafet, yana ta kallon kafet kawai, ko yan masallacin da ado, yana ta kallon masallacin, yana masallacin amma hankalinsa ba cikin sallah. To kaɗan ne suke sallah ga baki ɗaya. Allah ka ba mu wannan darajar, ka kabbara haka sallame baka tana komai sai Allah. To irin wannan ya duba, za a duba gwargwadon yadda mutum ya daɗe a cikin sallah. To haka wannan kai ne alƙalin kanka, kai za ka jajin ɗin kanka, wace irin daɗewa kai, ina ka tafi da yawa. Yasa bayan Allah za ga mutum wani ya yi sallah ya sallame ya sake maimaita, wuri baya nan an yi ne kawai, to zai aikinsa tafi kawai, sai sake maimaita sallarsa. To amma idan mutum ya yi wannan sannan ya sake cewa zai sake maimaita na uku, to shaidan ne yake wasa da shi. Akwai shaidanan da yake samun mutane, sai mutum ya yi alwala ya shigo masallaci, sai ya ji dan motsi, sai ce alwala ta kare, sai sake koma, sai ya sake dawa, sai ya sake koma. Haka wannan shaidan ne yake wasa da shi. To kai mutum yubni al yaqin, ka gina akan yaqini, sai ka ji sauti, ka ji wari, ko ka ji wari. In ka ji sauti kum, to ka san kuma daga gare shi, ko mutum yana hanyar da zai wahala fitowa. Akwai mutumin da zai karkace, in ya karkace yayi wani sa'in shaɗan da ke busawa ta dubararsa, basir ne wani sa'in, wani sa'in shaɗan ne zai busa, ba na hakika ba ce. To amma mutum ya ji hawari kuma ba kowa a wajensa, babu na uku shine a wajen. To haka mutum kawai ya sake sallarsa ko ya sake alwala. Imam Shaukani ya ɗauki kalmomi yake mana bayani game da wannan hadisi. Qawlu faɗin sa fil hadithi hatta nazalat, ya ce a cikin hadisi ya ce hatta nazala qawluhu faɗin sa wa qumu lillahi qanitin. Yace mun kasance muna magana a cikin masallaci da Annabi sallam, aboki yana wa abokinsa magana a cikin sahu har sai da Allah sako da wannan aya wa qumu lillahi qanitin. Lallai mutane su tsaya ga Allah tsayawa ta hakika wacce take sun koma gare shi zuwa samun ibada ta samun falala gare shi. Yace fi itlaqul qunut ala sukut, yace anan an ɗauki kalmar qanitin ay sakitin, ku tashi ga Allah za ku yi sallah kuna masu shiru. Yace nan an ɗauki kalmar an sanya ta ne a wajen qunut, bacin lafazin qunut ya da ma'ana da yawa. Qala Zainuddin fi sharh Tirmidhi, yake fada a cikin sharh Tirmidhi, wa zakara Ibn Arabi, Ibn Arabi ya fada anna lahu asharata ma'anin, cewa qunut yana da ma'anoni guda 10. Qala yace wa qad nazzamtuha fi baitaini biqawli. Ibn Arabi ya hada wannan ma'anar alqunut masu lafazzuka da ma'anoni guda 10 ya sanya su a cikin wannan baitoci guda uku. Yace wa lafzul qunuti a'did ma'anihi tajid mazidan ala ashr ma'anin mardiyya. Yace wa lafzul qunuti, kaga lafazin alqunut a'did ma'anihi tajid, yace ka ƙirga ma'anoninsa za ka game mazidan ala ashr ma'anin, wato ma'anarsa ta bi ma ma'anoni guda 10 mardiyya, wanda rai zai yadda hankali zai kwanta da su cewa haka ne ma'anar. Daga cikin ma'anar alqunuti yace du'a'un khushu'un wal ibadatu ta'atun iqamatuha iqraruna bil ubudiyya.
Sukutun salatun wal qiyam wa tuluhu kaza dawamu ta'ati ar-rabi'i alfiya. Du'a'un, addu'a ita ma kunutu ce. Na ɗaya kenan. Khushu'un, samun khushu'i, samun nutsuwa, mutum ya koma ga Allah a cikin sallah, a cikin ibadarsa, shi ma ma'ana kunutu ce. Wal ibadatu, da ibada kanta, ibada ma kunutu ce. Ta'atun, ita ma da'a, biyayya, ita ma kunutu ce. Iqamatuha, tabbatar da wannan ibadar, shi ma kunutu ne. Iqraruna bil ubudiyya, mutum ya dace lallai shi bawa ne, bawan Allah ne, wannan ma menene shi? Shi ma kunuti ne. Sannan sukutu, mutum ya shiru, tuna wa qumu lillahi qanitin. Idan mutum ya fassara wajen malamin tafsiri, ya qumu lillahi qanitin, ba in kun tashi yin sallah ku shiru, qanitina ay sakitina samitin. To haka shi ma qunut bi ma'ana as-sukut, yin shiru kenan. Yace sukutu salatin wal qiyam wa tuluhu, da kuma tsayuwa, al qiyam tsayuwa a cikin sallah, yama qiyamul layl, wa tulu da tsayawa ta dare, kaga shi tahajjudi kenan, akwai kunuti a ciki, kaga shi ma ma'ana kunuti ne. Yace kazalika dawamu ta'a, haka mutum ya dimantu a bisa biyayya ga Ubangiji, ta'a, kullun kana biyayya, kullun biyayya, shi ma kunuti ne. Yace at-ta'ati rabih, ga mutumin da yake samun riba a cikin sallarsa. Yace alfiya, ya ce wata ruwaya suka ce anniya, anniya bi ma'ana niyya, mai samun niyya. To haka ma'ana alqunuti ma'ana ce da yawa, amma da aka ce wa qum la qanitin, aka fassara a nan qanitin bi ma'ana sakitina samitin, to nan an kassara, an takaita ma'anar qunuti akan me? Shiru. Bacin alqunuti yana da ma'ana da yawa. Qawlu, faɗin sa, wa nuhina anil kalami, aka hane mu ga yin magana a cikin sallah. Yace hadhihi ziyaratu laysat lil jama'ati kama yash'uru bihi kalamu al musannif, wa innama zadaha al muslim ko ma Muslim wa Abu Dawud. Yace wannan lafazin nuhina anil kalam, an hana min yin magana a cikin sallah. Yace in ka duba yadda malam ya kawo hadisin, zaka ɗauka cewa rawahul jama'a. Idan malam ya ce rawahul jama'a, ya nufin Ahmad da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i. To amma nan an ce banda wa? Banda Ibn Majah. To idan aka ɗauka haka ne, sai a ɗauka lafazin an hana mu yin magana a cikin sallah duk suka rawaito. Amma a hakika wa rawaito wannan ziyadar karin? Imam Muslim ne ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 539. Haka kuma Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan sa hadisi mai lamba 949. Mana ce an kafa hujja da wannan ƙari, wa sudilla bi ziyadatiha ala mas'alatin usuliyya, an kafa hujja da bisa wannan ƙari akan mas'ala ta usul. Qala Ibn Arabi, Ibn Arabi yake faɗa, in ka duba Aridat al-Ahwazi jalla nabi shafi na 196, qawlu, faɗin sa, umirna bis sukuti wa nuhina anil kalami, an umarce mu da mu shiru, sannan wa nuhina anil kalami, an hana mu yin magana. Yu'ti bi zahirihi, in ka duba zahirin wannan magana yana bayyana mana me? Annal amra bi shay'i, cewa umarni da wani abu laysa nahyan an diddihi, ba hani ba ne na kishiyarsa. Wato idan aka ce mutum ya ci abinci, alga misali, sabo waya ce, idan aka ce mutum ya ci abinci, ana nufin me? Kada ya zauna da yunwa. Aka ce mutum ga jari ya je kasuwanci, ana nufin mutum kada ya zauna da talauci. To duk abin da aka umarce ka yi, ana nufin kada ka yi kishiyarsa. Ya ce amma a wannan hadisi, wannan lafazi, sai mu ga cewa ashe al'amru bi shay, umarni da wani abu ba hani ba ne game da kishiyarsa. Saboda me ya ce? Yace an umarce mu mu shiru, sannan an hana mu yin magana. Duk ya hada abubuwan guda biyu. Malam ya ce wannan magana mabsutsa ce fil usul, an riga malamai sun sha magana a cikinta akan usul fiqh. Idan mutum ya zo sai ya duba Irshad al-Fuhul shafi na 367 ya kawo wannan, da Bahar Muhit mujallad mi shafi na 420 zuwa 23 ya kawo wannan bayani. Lokaci yayi a saurana. Qala al-musannif, musannif shine Majd Taymiyya, mai asalin littafin kenan, mai tsagwaran hadisin. Sharhin hadisan Imamu Shaukani ne yayi anil Autar, tsagwaran hadisin kuma Majd Taymiyya kakan Ibn Taymiyya shine ya kawo. Rahimahullah, Allah masa rahma, Allah kamar rahma.
Ba da an saka alhadith, bacin ya kawo wannan hadisi, ya ce wa hadha yadullu ala anna tahrim al-kalami, ya ce wannan yana nuni a bisa cewa lallai haramta yin magana a cikin sallah kana bil Madina, ya kasance a tun a garin Madina aka yi, ba'da al-hijra, bacin an hijira, li'anna Zaidan madani, saboda Zaid wanda ya rubuta wannan ruwaya, Ibn al-Arqam, madaniyin, mutumin Madina ne. Wa qad akhbara annahum kanu yatakallamuna khalfa sallam fi salati ila annahu, ya ba mu labari sun kanje suna magana bayan ma'aikin sallam a cikin sallah har sai da aka hane su. Wa yu'ayyidu dhalika aidan ittifaqul mufassirin, abin da zai sake karfa wannan yadda malaman tafsiri suka haɗu ga baki ɗansu a bisa wannan matsala. In kana son wani ka duba Jami'ul Bayan da Mujallar Tabari, mujalladi na 2, juz'i na 3 ko na 2, shafi na 570 zuwa 71, ya kawo wannan matsala. Suka haɗu akan mai fassara faɗin tabaraka wa ta'ala wa qumu lillahi qanitin, suka ce nazalat bil Madina, an sako da ita a Madina. Walakinahu yushkilu ala dhalika hadith Ibn Mas'ud al'ati. Idan muka ɗauki wannan matsala cewa matsalar an hana yin magana a cikin sallah a garin Madina ba a Makka ba, saboda hadisin Zaid bin Arqam ya ce mun kance muna sallah ba ma yin sallam, dan uwa yana wa abokinsa magana a cikin sallah, sai aka hana mu bayan ayin ta sa qumu lillahi qanitin. Yace amma akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya da matsala game da wannan hukunci da aka tabbatar. Menene shi? Fa inna fihi, a cikin sa akwai bayani minnahu lamma raja'a min indin Najashi kana tahrimul kalam. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa bacin ya dawo daga wajen Najashi, malikul Habasha, sarkin Habasha, sai aka haramta magana. Kaga da ya dawo daga Habasha, ina ya dawo? Garin Makka ya dawo, ba Madina ba. Sai aka haramta magana a cikin sallah. Wa kana ruju'uhu min al-Habashati min inda Najashi bi Makka qabla al-hijra. Shi ko Abdullahi bin Mas'ud ya dawo daga Habasha zuwa garin Makka kafin an hijira ne. Wa qad ajaba an dhalika Ibn Hibban fi sahih Ibn Hibban, ya kawo warwara game da wannan shubha ko kuma matsala, za a iya gani cewa abin yayi karo. A duba sahihin Ibn Hibban, mujalladi na 6, shafi na 100, shafi na 27 zuwa 28. Fa qala, sai ce tawahama man lam yatlub al-ilma bin manzuni. Kaga mutumin da bai nemi ilimi ba daga cikin inda ya kamata a sami ilimin nan a riske shi, ya ce ya samu wahami anna nasal kalami fi salati kana bil Madina, cewa goge ko haramta yin magana a cikin sallah ya kasance a garin Madina. Qala, ya ce balaysa mimma yadhhabu ilayhi alwahmu fihi fi shay'in min. Yace kaga wannan matsala bai kamata a ce an samu wahami a cikin ta ba. Wa dhalika li anna Zaid bin al-Arqam, so Zaid bin Arqam kana min al-ansar, daga cikin Lansarawa ne mutanen Madina, min alladhina aslamu bil Madina, kuma suka musulunta a garin Madina, wa sallu biha, suka fara sallah a garin Madina, bai sallah a garin Makka ba. Qabla hijratina sallam, kan sallam ya sallah ya dawo ya hijira zuwa garin Madina. Wa kanu yusalluna bil Madina, sun kasance suna sallah a Madina su kadai din su, sai limamin su, amma ba bayan ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Kama yusalli al muslimuna bi Makka, kamar musulmi suke sallah a garin Makka, fi ibahatil kalam fi salah, a inda ake halatta musu yin magana a cikin sallah. Falamma nusikha dhalika bi Makka, a yayin da aka goge wannan hukunci, wato da an halatta sai aka goge, kaga an embroidery din su kenan, shira mutu uku na an goge wannan hukunci. Kamar da halal ne kai magana a cikin sallah, sai kuma aka goge hukunci, ya zama nasikh wal mansukh. To da aka goge wannan hukunci a garin Makka, nusikha kadhalika bil Madina, su mutanen Madina sai hukuncin ya taba su, to da duk musulunci tsari ɗaya ne, ba bambanci. Fa haka Zaid, sai Zaid ya kawo bayani ma kanu alaihi, abin da su suka kasance suna cikin sa suna aikatawa. La anna Zaidan haka ma lam yashhadu, amma Zaid ba ana nufin cewa ya kawo bayanin abin da shi bai halatta ba ne ko baya nan aka yi ya ba da labarinsa fi salati, game da sallah. Wa hadha aljawabu, kaga wannan amsa da Imamu Ibn Hibban ya kawo, yarudduhu qawl Zaid almutaqaddim. Amma in ka duba tsagwaron maganar Zaid ibn al-Arqam, za ga za ta ruguza maganar Ibn Hibban akan abin da ya so ya warware tsakanin wannan matsala guda biyu. Me ya ce? Kunna natakallamu khalfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna sallah a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Zaid dan Arqam balansare ne, mutum Madina ne, ya fara sallah da ya musulunta kamun Annabi sallallahu ya zo garin Madina. Bai sallah bayan Annabi ba sai sallallahu ya zo garin Madina. To amma faɗin sa suna sallah bayan Annabi sallallahu suna magana, kana cewa lalle an yi al'amarin na aina a garin Madina, ba magana bace ta maganar Makka.
Wa aidan mallan ya ce kuma qad dhakara Ibn Hibban, Ibn Hibban nafsuhu ya ambaci cewa anna nasal kalami fi salati kana inda ruju' Ibn Mas'ud min ard al-Habasha. Cewa lokacin da aka goge wannan hukunci na yin magana a cikin sallah ya zo daidai da lokacin da Ibn Mas'ud ya dawo daga ina? Garin Habasha, ya zo garin Madina. A'a, ya zo garin ina? Makka. Qabla al-hijra bi 3 sinin, wato kafin a yi hijira shekara 3. Wa idza kana kadhalika, idan wannan al'amari haka yake, falam yakul ansaru hina idin qad sallu wala aslamu. In kuwa Abdullahi bin Mas'ud da ya dawo daga garin Habasha ya zo garin Makka, a lokacin aka hana yin magana a cikin sallah. Sannan da ya dawo lokacin daidai yake shaura shekara 3 a hijira, to a lokacin ma lansara mutanen Madina ba su zo ma garin Makka ba su cafa ga ma'aikin sallam sai musu baya, ba su fara ma maganar sallah ba ma su musulunta ba. Fa inna Islama man aslama minhu, kaga musulunci wanda musulunta daga cikin mutanen Madina, kana hina atan nafaru as-sitta, cikin lokacin da mutane guda shida suka zo aikin haji, min al-Khazraj, daga cikin kabilar Khazraj, inda al-Aqaba, a lokacin Aqaba. Aqaba guri ne da ya haɗe tsakanin dutse dutse a garin Mina wajen jifan shaidan. Fada'ahum ila Allah, sallam ya kira su zuwa ga la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Fa amanu, suka yi imani. Thumma jaa fil mawsim al-thani, da suka tafi suka yi wa'azi a garin Madina, sai mutane suka karu, sai suka zo aikin haji, sai mutane 12 suka zo. Da mutane shida, yanzu mutane 12 an ƙara. Fa baya'uhu, suka masa mubaya. Waya bai'atul Aqaba al-ula, ita ce bai'a da aka yi ta a filin Aqaba na farko. Thumma ja'u fi mawsim al-thalith, sai suka zo a mawsimi na uku, ka shekara 3 kenan. Fa baya'uhu, suka masa mubaya bai'atul Aqaba ath-thaniya, bai'a ta biyu wajen su 70 da yan kai. Thumma hajara ilaihim sallam, sai hijira zuwa gare su fi shahr Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal. Fa kana islamuhum qabla al-hijrati bi sanatayn wa thalathati ashhur. Kaga mutanen Madina sun musulunta ne kafin hijira da shekara 2 da watanni guda nawa? Guda 3. Wa ajaba al-Iraqi an dhalik, Imam al-Iraqi ya ba da amsa game da wannan iskali, bi anna riwayat as-sahiha, riwaya mafi inganci game da wannan, al-muttafaqi alaiha, wanda aka samu riwayar Bukhari da Muslim akanta, fi hadith Ibn Mas'ud, a cikin hadisin Ibn Mas'ud, hiya annabi sallama ajabahu bi qawli, an sallam ya bashi amsa da faɗin sa, inna fi salati la shughlan. Wato sallam yake cewa lalle a cikin sallah akwai shagulgula a cikin sallah. Fa yahtamil an sallam ra'a dhalika min ishahadan qabla nuzul aya. Ta ya ga wato an sallam ya ga cewa mutumin yana da ƙoƙari game da kula da sallah, to sai ga masa wannan lalle a cikin sallah akwai shagulgula suke jan hankali. Qala ce wa amma riwayat allati fiha, amma ruwa take magana akai inna Allaha qad ahdatha min amrihi alla yatakallama fi salah. Wato Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya lallai game da umarninsa kada a yi magana a cikin sallah, abin da ke da alaka da addini kada a yi magana a cikin sallah. Fala tuqami arwayat al-ula. Aga wannan hadisi da aka kawo mana kun gaji shi a yanzu ba zai iya fada ko ya karo da hadisin da yake akan matsala ta farko ba, al-ikhtilafi fi ruwatiha ko rawiha, saboda an samu saɓani akan wanda rawaito wannan ruwaya. Wala taqdir thubutiha, idan kuma muka ce wannan ruwaya ta inganta, fala'allahu auha ilaihi dhalika biwahyin, tayu Allah ta'ala ya annabi sallam wahayi da wani wahayi na daban ghayr alqur'ani, banda alqur'ani, tunda wa qumu lillahi qanitin kaga dunkule yake, tayi wani hukuncin aka ambace shi aka faɗa ba mu ji bayani ba. Musallam Allah zai masa wahayi ya sanya masa ya kinsa masa, zai aka masa da malaka Jibril ya masa magana ba ta da alqur'ani ba. Wa fi anna tarjiha far'u ta'arud, kaga wajen rajjaha mas'ala akan wacce ce tafi inganci wani nau'i ne na samun saɓani, wato ba aka rajjaha mas'ala akan mas'ala sai an samu saɓani tsakaninsu. Wala ta'aruda, kuma a nan ku babu karo a wannan matsala, li'anna riwaya ta sauda riwayar Allah ta takallamu, kar ku magana a cikin sallah, ziyaratun thabita, ƙari ne na riwaya tabbatacciya, min wajhin, ta wata fuska mu'tabara wacce take an yadda ita, kama sayati qabuluha muta'ayyin, kama yadda za a ce lallai karbata ya zama wajibi. To da duk ziyada, duk ƙari wanda yake ingantacce ne, ƙari ne na ilimi na tabbatar da hukunci na shari'a ya inganta, wajibi ne mutum ya karɓe shi. Wa amma al-i'tizar, amma ba da uzuri, bi annaha bi wahyin ghayr al-Qur'an, cewa ta yi hukuncin da aka wajen hana magana a cikin sallah ya zo ne da wani wahayi ba Qur'ani ba, fa zalika ghairu nafi', ya ce malai ya ce wannan ba zai ba da fa'ida ba, ba zai amfana da komai ba. Li'anna niza'a fi kauni at-ta'rib, kaga saban da ake wajen cewa kasancewar wannan haramci Lil kalami, game da magana, fi Makka aw fil Madina, ana yin sa ne akan Makka ko a Madina, aina aka fara. La fi khususi annahu bil Qur'an, ba ana saɓani ba ne akan hukuncin da Alqur'ani ko ba da Alqur'ani ba, haramcin da ya zo Qur'ani ne ya faɗa ko ba Qur'ani ba, ba shi ake magana akai ba. Wa min jumlati ma ujiba bihi an dhalik, da cikin abin da aka ba da amsa game da wannan na iskali, ana Zaid bin al-Arqam, Zaid bin al-Arqam mimma lam yablughu tahrim al-kalami fi salati, cewa wannan bawan Allah sahabi balansari bai samu hukunci na haramta yin magana a cikin sallah ba illa hina nuzul aya, har sai da aya ta zo, sai ya ɗauka cewa lallai hukuncin tare suka zo, ko aya ce ta zo da wannan bayani. Mana cewa rudduhu qawluhu, wannan ma ban mai daba za a ba da amsa ga wannan. Me zai ba da amsa game da wannan shine hadisin bab da yake magana akan wannan babi, ya ce yukallimu rajulun minna sahiba. Kaga ba maganar bai san hukunci ba ne, abu ne da shi ya shiga ciki, jininsa da namansa, tunaninsa, an yi da shi akai. Shi hujja ne akan matsala. Yace sai ka tadda aboki na magana da abokinsa a cikin sallah, ba wai yi akai aka daina ba sai daga baya samu hukuncin, a an aikata a gabansa. Wanda zalika kana khalfar sallah, kunna ya kasance bayan ma'aikin sallah. Wa min al-ma'lumi, daga cikin abin da aka sani, anna takalima ba'dihim ba'dan, kaga magana da sabai suke tsakanin su a cikin sallah, la yakhfa alaihi an sallam, wannan al'amari ba zai buye gare shi ba. An sallam yana nan suke magana tsakanin su, bai hana su ba, li'annahu yarahum, so yarahum min khalfihi wa min khalfi, an sallam yana kallon su daga bayansa, kama saha anhu, kamar da inganta gare shi, sallam yana kallo ta baya sallallahu alaihi wasallam, yana ga sahabban suna magana a cikin sallah. Inda a ce tun a Makka aka hana, da ya ce a wannan hukuncin fa tun a Makka an riga an hana magana a cikin sallah. Amma hadisin Zaid bin Arqam ya tabbatar a Madina sahabbai suna magana wa junsu a cikin sallah, an sallam kuma shine limami kuma yana ganin su. Wa min al-ajwibati an yakuna al-kalamu nusikha bi Makka. Daga cikin amsar da aka bayar cewa wannan hukunci na haramta magana a cikin sallah an goge shi daga garin Makka, thumma ubiha, sannan aka halatta shi, thumma nusikhat al-ibahatu bil Madina. Hukunci kan hukunci, wato da ana magana a Makka, sai hukunci ya zo aka hana, sai kuma aka halatta, da aka zo Madina sai aka sake hanawa. Wannan shi ma amsa ce, amma yana buƙatar dalili da hujja. Daga amsar da aka bayar, minna hamlu hadith bin Mas'ud ala tahrim al-kalam li ghairi maslahati as-salah, cewa ta yi hadisin Abdullahi Mas'ud yana magana akan mutum wato haramun da yake magana a cikin sallah in ba maslaha ta sallah ba. Wa hadisin Zaid kuma yana magana akan tahrim sa'il kalam, yana magana akan maganganu na gaba ki ɗaya, kako ne da inda ke magana ke. Wa min daga ciki tarjih hadith Ibn Mas'ud wal masir ilai. Wasu malamai sai suka rinja cewa hadisin Ibn Mas'ud shine mafi inganci, shi za a ɗauke shi amfani da shi, da annahu haka fi hadithan sallallahu alaihi wasallam, ya kawo maganar aikin da aka yi wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Qala zalika Ibn Sirij, Ibn Sirij ne faɗa, wal Qadi Iyad wa Abu at-Tayyib su suka faɗi wannan. Da ce amsa ta ƙarshe wanda akan ta za mu tsaya insha Allah. Wa minha anna Zaid ibn Arqam arada bi qawli, cewa Zaid ibn Arqam abin da yake nufi da maganarsa, kunna na takallam fi salam, kan ce muna magana a cikin sallah, al hikaya ba da labari, amman kana yaf'alu zalika fi Makka, wa'inda suke aikatawa irin wannan al'amari a cikin garin Makka, kama ya qulu al-qa'il, ka yadda mafaɗi zai iya cewa, mai magana zai iya cewa fa'alna kaza, mun aikata kaza, wa huwa yuridu ba'd qaumihi, alhali shi na nufin wasu mutane ne suke aikata. Zakar ma'ana zalika Ibn Hibban, Ibn Hibban ka wannan, wa huwa ba'id, wannan ma'anar ta da nisa, ba za a yi sanya ta a cikin magana ba. Wannan shine ƙarshe game da sabanin malamai akan wannan matsala, wanda sati mai zuwa za mu dora mu rere mu ji wannan ne mafi inganci insha Allah. Tayyib, inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi, in babu kuma ma dora sati mai zuwa insha Allah. Wa alaikum salam.
Na haɗa sahu da wanda aka kira shi a waya, ya ɗaga wayan sai ya gyaran murya ya kashe. Zai shiga sahu a cikin hukuncin sahun masu magana da wani
Dan sake faɗa mu ji.
Na haɗa sahu da wanda an kira shi a waya, sai ya ɗaga wayan ya gyaran murya ya kashe.
Ya gyaran murya.
Hukuncin zai shiga cikin masu magana ne ko hukuncin shi daban?
To an ji maganar sa ko? Mutum ne yana sallah sai aka bugo masa waya, sai ciro wayar, sai ya kunna, sai gyaran murya, sai kashe ya sa aljihu. Me hukuncin gyaran murya? Gyaran murya magana ce ko ba magana ba? Magana ce? Idan kuka ce magana ce, sallar ta ɓace. Idan aka ce ba magana ba ce, to ya yi aiki a cikin sallah, kuma shari'a ta hana aiki, musamman Malikiya ba a son aiki da yawa.
Waya ta a buga waya, shi yasa mafi inganci mutum zai zo masallaci kashe wayarsa. Har waya a bugo maka waya a cikin sallah ka zaro ka kashe, shi ma aiki ne. To haka wannan ya ɗauko ya gyaran murya, tunda gyaran murya ina jin ba zai rubutu, zai rubutu ne? Ya ake gyaran muryar ne? Ya za a rubuta shi? Zai wahala a rubuta shi. Idan muka ɗauki ra'ayin Malikiya suka ce duk abin da zai rubutu magana ce, abin da ba zai rubutu ba magana ba ce. Ka gyaran murya ba zai rubutu ba, ni dai a fahimta ta. To haka bai magana ba, amma zai mu ce yayi aiki. Shi kuma aiki in yawa yana ɓata sallah. To haka shi ma dai kada aikata. Sannan wasu malamai suka ce ya shiga cikin abin da zai iya ja masa wasu a cikin sallah. Wane ne? Wa yake nema na? Me za a yi? Oh, na sani wane ne? Za mu yi magana ishu kaza. Shikenan ya shiga cikin maganar har a sallame yana tunani akan abin da za a tattauna. Kaga shi ma ya fada ciki. To lallai ina gani wannan tambayar ta yi kyau, barakallahu fik. Mutum ya kula. Amma mu dai idan mutum ya shigo masallaci waya take ƙara da Allah ya kashe. Ya ƙoƙari ya kashe din, saboda zai kawo itsaji, zai takura masu sallah da samun wasu wasu, musamman masu sa kiɗa. Akwai lokacin da wani malami ya yi lakcoci game da yadda samarin Saudiya sai ga ɗan Saudiya malam da katuwar mota mai tsada, amma ya sa kiɗe-kiɗe, ya sa speakers manya-manya yana jin kiɗa. Sannan mota mai tsananin gudu, ga kwalta malam yadda ka san su suka yi kansu. Yana gudun nan malam ya yi mummunan haɗari, motar ta kikkibe ta faffashe, shi ma ya kusan tafiya ran a hannun Allah, sannan ga kiɗa yana motsi. In ya mutu ma kaga ga kiɗa a wajen, mutum ya faɗa cikin ma'asiya. Irin wannan haɗari ne babba. To lallai mutum bai kamata ya sanya wa wayarsa kiɗa ba, ya ƙoƙari ya samu ko da kukan tsuntsu ko wani abu. Kada ka sa ƙararrawa saboda ƙararrawa ta coci ce. Kada ka sa abun busa saboda abun busa shi ma zai ja hankali. Ka sa wani abun da ba shi da alaƙa da jin daɗin taɓa zuciya. Ko kukan tsuntsu ko wani abu, wannan babu laifi. Sannan za ka zo masallaci ka kashe. Mutum ya wannan ya yi wa Allah adalci, ya wa mana adalci, ya kyauta wa kansa. Wallahu ta'ala alam. Barakallahu fiik. Na'am.
Karamar Wanda kuma idan aka kira su sai su kunna ta dan a ji ana sallah cikin
Akram Allah. To idan raka'ar liman baya karatu fa? Malam ya ce akwai mutumin da shi idan aka bugo masa sai ya kunna dan mai maganar ji ana sallah. Duk gidansu ɗaya. Ya taimaka an ci gaba da aikin kenan. Shi ma wani aiki ne sabo, tunda zai kunna zai kashe. Almuhim in bai magana ba amma ya aiki. Ina gani shi ma kada mutum ya fada ciki. Mutum ya mai da sallan nan wa qumu lillahi qanitin kawai. Takin kunuti komawa ga Allah. Tsarkake ibada ga Allah. Tantance zuciya da aiki ga Allah. Ba dan adam a ciki, ba wasa. Ai kuskure ne ma mutum ya zo sallah ma ana sallah waya tana motsi. Kuskure ne babba. Na taɓa ba ku misali, akwai gidajen da na sani, kuma kun sani, ina jin gidan gwamna ma baka shiga da waya ba, wani shugaban ƙasa baka shiga da waya ba, sai akwai inda za a ajiye maka, kuma sai ka sa ta a silent saboda za a yi magana. To ya kasance ma a duniya ana so ka sa wayar ka a silent, sai wajen Allah mutum zai bar waya a buɗe. Haka rashin sanin kimar sallah ce, ba san darajar sallah. To lallai mutum ya dinga kula da sallarsa, kuma sallar nan in ta yake komai ya kyau. Wallahi da muna kula da sallah da komai namu ya kyau. Tsarin rayuwar mu, zamantakewar mu, miji da matarsa, miji da 'ya'yansa, mutum da makwabtansa, wajen sana'arsa, tsarin siyasar mu, tsarin addinin mu, za mu fi ilimi, za mu fi san addini, za mu fi kare addini. Samarin mu su yuqbiluna ala Allah, samari su koma ga Allah gaba ki. Amma sai ga samarin ba su ba ne. Inda ake hargitsi, inda ake saɓani, inda ake san duniya da saba Allah, a nan samari suke. Kuma samari su ne rayuwa, su ne future, su ne future generation, su za su riƙe tutar a rayu. To aga sallan mace a duk lokacin da mai gida ya kula da sallarsa, ya kula da ba da umarni ga iyalansa, ai sallah, ai sallah, ai shirin sallah, haga sanya wa iyalan san sallah, gidansa zai gyaru, gidan zai zama gidan Allah, masoya Allah, masu bin tafarkin Ubangiji. Ya ci nasara, sai ga Allah ya ba shi damar tafiya lafiya kalau shi da makwabtansa. An san nan gidansa gidan wane, a gidan wane akwai sallah, su ma sai su kansu faɗa. Kaga wa'azinsa ya shiga har makwabta.
To a ce shi yayi, makwabcinsa yi, haka duk a kara da unguwar an fara samun canji. To wallahi sai ga wannan sallar ta gyara komai, mai mu'amalar mu, zaman har kasuwancin ba ta da za a yanzu sai wannan 20,000, gobe a ce 25,000. A kan me? A ce dala ta tashi, mai alaƙa ka da dala? Malam littafi to ba da laka, abin ya fi ƙarfinka. To amma mutum na ina ta sallah, wallahi ba zai ƙara ba. Ba za a kawo matsaloli. Kalli fetur ɗin nan, fetur ɗin nan malam, kana je kana gani za ka bi layin gidan tsada ka haƙura, ka goma ce ka sha mai. Wanda suke bin layi mai arha, kalli sai da suke kiw gidan arabi, amma suna layi. Me yasa suke layi? Babu kuɗin, wallahi babu kuɗin. Kaga mota sun dame mai a layin kiw, kuma gidan mai a rufe, babu kuɗi. Alaji, duk wanda ka gan shi ya shiga layin gidan mai mai tsada, kuɗi gare shi, kuɗi gare su. A sannan akwai matsala, akwai matsala. Ko mai da akwai matsalar mai bai hanyar gyarawa ba masu, ba masu. Babban hanyar da za mu gyara zamantakewar mu da mu'amalar mu shine sallah. Mu gyara sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Munkar abubuwan da ba a so, abin ki. To muddin muka gyara sallah, Allah zai gyara mana. Allah gyara mana sallah, gyara mana mu'amala. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.